Joda, Joda, ki tsaya ki saurare ni.
Haba malam, wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya, eh? Ka bi ni waje. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Kin ga, ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Ha kashe?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wai kai wannan irin mutum ne, duk inda naje sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne, duk inda kika je dole in bi ki.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye. Bai sani ba? Kin ga, ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Allah ya tsare ni nema ɗan adam ɗan uwana azaba da wuta.
Idan har ba za ki yi min azaba da wuta ba, ai bai kamata ki dinga yi min azaba da kyama ba. Saboda azabar zukata ta fi ta ganga jiki zafi.
Don Allah, don Annabi ka bar wurin nan, don ina ta tana shirin fushi da ni.
Innaki ta san da ni?
Ana ga yaƙi kana ga kura. Don Allah ka bar wurin nan.
To shikenan, zan tafi, amma na so ki dan bani minti 2.
Ni ma don Allah ka daɗe.
Ba zan daɗe ba. Kin ji?
Gaskiya ba na jin magana, taurin kai gare ni.
Na gane me ke nufi. Kina nufin innaki ta hana kiki kula ni ko? Amma kuma kin ci gaba da kula ni, ko ba haka ba?
Ya aka yi ka san haka?
Kar ki damu da wannan tambayar. Sai wata rana kya mun wannan tambayar, kin ji? Amma ina so miki wata magana. Na yi mafarki da ki.
Mafarki?
Ƙwarai.
Wannan wani irin mafarki ne?
A mafarkin da na fahimci cewa kin yi amfani da wata dama, kin zama wata, kuma kin yi taimako. Amma abin tambaya anan shine, kina da burin karatu?
Ina da buri, amma na san hakan ba zai yiwu ba.
Me zai hana shi yiwuwa?
Kawu ma, saboda aure zai min kwanan nan. Don haka bai kamata in sa burin karatu a cikin zuciyana ba.
Amma ke kina son yin karatun?
Sosai ma kuwa. Ba ni da burin da ya wuce haka a zuciyana. Na yi mamakin yadda mafarkinka ya zo daidai da burina. Kai shona, shi dai na san hakan ba yiwuwa zai yi ba.
Joda, kar ki bari wani abu ya sare miki gwiwa akan abin da kike niyyar aikatawa na alkhairi. Kin ji ko? Abin da nake so shine ki sa a ranki cewa abin da kike so ki za ki hoɓɓasa a kan shi, za ki riƙa faɗi tashi har sai kin ga cewa kin cimma burinki. Bai kamata rayuwarki ta ƙare haka ba. A ce kullum ba abin da kike illa kiwo, ya kamata ki wani abu da al'umma ta amfana da ki.
Haƙiƙa ka damun da farin cikin da ke cikin zuciyana, Magaji. Haka sha na fara ganin haske a cikin rayuwana. Haƙiƙa ilimi haske ne.
Ko shakka babu.
Joda! Joda! Joda, ki zo, jikin innarki ya yi zafi da yawa.
Inna, inna, inna.
Me kawun naki ya ce? Yana nan zuwa ne?
Allah da shi muka dogara, shi zai kawo mana ɗauki.
Inna.
Joda, wannan ce ina taki?
Ita ce.
Ya aka kuwa bari jikin nata ya tsanani haka, ba kai ta asibiti ba?
Ba mu da kuɗin da za mu kai shi asibiti. Tun da ya fara wannan rashin lafiya yake kwanci a nan.
Da baffanmu na raye ne sai mu kai shi asibiti.
Ya kamata da gaskiya kai ta asibiti. Zan kai ta idan kun amince.
Watarga. Watarga. Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Watarga ce ake mata ɓarna.
Doctor, me yake damun ta ne?
Wato tana fama da wata matsala ne a cikin zuciyarta, wanda kuma idan har ba a ɗauki mataki na gaggawa komai zai iya faruwa.
Wani irin mataki kenan?
Tabbas za a yi mata aiki yau, sannan akwai wasu magungunan da za a riƙa bata, amma fa da ɗan tsada.
Kar ka damu, komai tsadar shi in Allah ya za a siyo. A yi mana bil ɗin kawai.
Ok, to shi kenan. Yanzu za ku tafi da ita, za ku je kashiya.
To ba damuwa. To, mu je zo da. A ba damuwa, ba damuwa. Mu je.
Ina Magaji ne, ni tun da nake ban gan shi ba.
Ni ma abin da nake so in tambaya kenan, tun da Magaji ya zo ya biya kuɗin asibitin nan ban shake shasha idona ba.
Joɗa, wa me ke damun ki ne 'yan kwanakin nan na ganki baki da walwala? Me ya faru?
Inna, duk lokacin da Magaji ya biya miki kuɗin asibiti ban shake shasha idona ba.
Iko sai Allah. To akwai an yi mata wani laifi ne ba mu sani?
Ba mashi laifin komai ba inna. Ya dai ce min je je ya dawo.
To ko za mu je mu neme ta ne ba da mun san inda take ba sai mu neme ta ba mu ba ta haƙuri.
Ai ban san inda zan je in neme ta ba.
Lokacin da take zuwa bata gaya miki daga ina take zuwa ba?
Bata faɗa min ba, ta dai ce mini an turo ta ne daga ma'aikatan aikin gona da kiwo.
Iko sai Allah. To yanzu ita wannan ina za mu je? To da kaman kin san inda ma'aikatan yake da sai ki je ki duba ko za a dace a samo ta a gurin.
Salamu alaikum. Sani da hutawa malam. To Allah tambaya nake.
Allah ya sana sani.
Magaji nake tambaya.
Magaji? Gaskiya a wannan ma'aikatar babu wani mai suna Magaji tun daga sama a ƙasa.
Ya ce mini a nan yake aiki.
Gaskiya dai babu mai suna Magaji, amma anya kin tabbatar sunansa kenan Magaji?
Sunan shi Magaji.
Gaskiya ba a nan ba, sai dai ki ƙara bincika.
Kada dai ashe min ba a dashe ba Joɗa.
Ina anya ko Magaji ba aljani ba ne. Ina je ma'aikatansu na faɗi sunan shi, kowa ya ce min bai san shi ba.
Aljani kuma? Me ya kawo batun aljani a cikin wannan zance? Ai ni dai na fi tunanin cewa kamar lokacin da take miki bayani baki fahimce ta da kyau ba ne. Shine abin da ya kawo wannan saɓani da aka samu.
Inna, na fahimce shi. Ni fata na guda ɗaya ne inna, Allah ya gwada mini ran da zan ga Magaji domin in gode mishi.
Aminu. Kai, wannan lamari akwai ɗaure kai ba kaɗan ba. Joɗa.
Na'am inna.
Ta ga Magaji?
Ban ganta ba inna.
Ba a gansi har yanzu?
Har yanzu ba a gan shi ba.
Hande in boni. Ha.
Waddarga. Waddarga.
Joɗa.
Magaji.
Na'am.
Magaji, kai ne?
Ni ne. Amma ya aka kika bar shanunki ga su can za su je su shiga cikin gona? Su cinye mutane amfanin gona.
Don Allah Magaji, me yasa ka yi tafiya baka sanar da ni ba?
Ba tafiya ne ba. Zuwa ne ganin gida. Kuma gashi na dawo ai.
To ina roƙonka don Allah, in za ka sake tafiya ka tafi da ni.
Ashe za ki damu da ni haka?
A yanzu ba ni da wani farin ciki sai naka. Ni dai ina roƙonka, in za ka sake wani tafiyan ka tafi da ni.
To je ki koro su kan su shiga gonakin mutane. Kin ji?